Jami'ar Harris da ke ƙasar Togo ce dai ta bayyana goyon bayanta akan matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka dangane da alamar tambaya akan takardar shaidar kammala karatun digiri daga wasu ƙasashen Afirka. An fara ne da dakatar da jami'o'in ƙasashen Benin da na ƙasar Togo, kafin daga bisani ya ƙara da na ƙasashen Uganda, Kenya da kuma Jamhuriyar Nijar. Kuma dai matakin gwamnatin Najeriya ya zo ne bayan wani binciken kwakwaf da ɗan jaridar Daily Nigerian ya gudanar. To sai dai tuni magatakardar Jami'ar Harris da ke ƙasar Togo, Dr. Adamu Muhammad Wakili, ya ce sun yi maraba da wannan mataki, domin kuwa tuni ƙungiyarsu take ƙoƙarin fitar da ɓata gari daga cikin jami'o'in da ke ƙasar Togo da ma wasu ƙasashen Afirka.
Eh, tabbas, hakikanin gaskiya, duk wanda yake ƙoƙari ya yi abin da ya kamata, yake ƙoƙarin ya shigo da tsare-tsaren da ya dace, kuma ya kafa akan turban da ya dace, tabbas zai yi murna da wannan abubuwa. Kamar yadda ka ce a baya, na nuna ma ƙoƙarin da muke yi mu ga mun daƙale duk irin ɓata gari da suke shigowa, saboda ba system da zaka ce is devoid of mutane ɓata gari da za su shigo su nema su ɓata ma tsarinka. Yanzu kamar yadda nake baka misali, ai one of the top universities na duniya Harvard ne. In the same Harvard, in the same United States, akan samu makarantar banza in the same vein. So tabbas mu mun ji daɗi from our own angle, sai dai dan hanzarin da aka yi, mu a namu tunanin za a iya gyara ba tare da an yi causing unnecessary damage ba.
Dr. Wakili ya ƙara da cewa a shirye suke su bayar da goyon baya 100% ga hukumomin Najeriya domin bin kadin rahoton ɗan jaridar mai suna Umar Audu da ke zargin rashin inganci ga takardun kammala digiri daga wasu makarantun ƙasashen da ke makwabtaka da tarayyar Najeriya.
Ba hukumar Najeriya ta fitar da sanarwar da ya shafa abun da har ya haifar da waɗannan dakatarwan ba. Hasali ma wani ɗan jarida ne mai suna, I think, Umar, da yake aiki da Daily Nigerian ya publishing abu wannan da abun kuma ya danganci samun kwalin digiri a cikin sati 6 kamar yadda ya faɗa a wata makaranta da ke Benin Republic. Kuma hakan ya sa su gwamnatin Najeriya suka ga, okay, to bari su yi ƙoƙarin daƙile abun, in the sense that su tsayar da wannan abun, su yi bincike a kai. To har sai ya shafe mu, mu da ba mu san hawa ko sauka akan wannan al'amari ba.
A ƙarshe malamin jami'ar ya ce jami'ar su ta Eheres ba ta cikin jerin jami'o'in da hukumar kula da jami'o'in Najeriya ta fitar da sunayensu. A don haka ya yi kira ga abokan hulɗarsu da su kwantar da hankulansu har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Tuni dai ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantun da waɗannan lamari ya shafa suka fitar da sanarwa da ke nuna rashin jin daɗin su bisa matakin nuna alamar tambaya ga takardun jami'o'in nasu. Lamarin da idan har hakan ta tabbata ka iya mayar da hannun agogo baya a gare su da ma wasu ɗimbin al'ummar Najeriya. Daga nan GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau ɗauke da rahoton.